Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na tsokaci kan azumi. A yau, kamar yadda muka fara magana,
Annabi ya hana mu sadar da azumi da azumi a watan Ramadana, mu yi buɗe baki, mu yi sahur aƙalla. Ko da baka da buƙatar cin abinci, to ka samu in an kira sallah ka yi buɗe baki ka ci abinci don ka yanke wannan azumin da kai a wannan yinin kafin ka ɗaura da wani sabon yini. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi idan ya yi buɗe baki sai ya ce, ni ba kamar irin ku ba ne, ina kwana a wurin Ubangiji na, Allah yana ciyar da ni kuma yana shayar da ni. Allah Maɗaukakin sarki yana ciyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da ya kai azumi kuma ya sadar da wannan azumin ba tare da ya ci wani abinci ba. Wannan wata keɓewa ce wadda ake cewa khususiyya, kamar yadda malamai suke kiran irin wannan. Ba ko ana nufin Allah subhanahu wa ta'ala cewa da annabi ya yut'imuni wa yasqini ba, yana nufin Allah yana bashi abinci yana ci ko kuma abin sha yana sha. A'a, wannan wata inkiya ne da hikima irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuna zunzurutun alakarsa da ubangijinsa mahaliccinsa. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa ta cika da son Allah madaukakin sarki abin bautansa, kirjinsa ya buɗe dangane da ya fahimci manufar da ta sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi a matsayin manzo, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ni'imtuwa da kuma samun nutsuwa da nishaɗi da karsashi wajen ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙoƙarin gyara alaƙarsa da Ubangiji. Ta dalilin haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya manta da dukkan wata buƙata da yake da ita na izuwa ga abinci ko abin sha, sai ya shagalci da bautan Allah. Game da wani mawaƙi yake cewa, faqutur ruhi arwahul ma'ani wa laysa bi an ta'imta wala sharibta falan yudiraka falaysa yudiruka al-iqtaru shay'an idha ma anta rabbaka qad arafta. Ma'ana kullum abincin da za mu baiwa zukatanmu baya ga abincin da muke baiwa gangan jikinmu na daga abinci ko abin sha, to abincin ruhi, abincin rai, abincin imani ba shine mutum ya ci abinci ba wanda ake iya gani a zahiri ko ya ci abin sha ba. Kai dai kar ka damu da ƙarancin abin da kake samu na abin da zaka ci, idan ka san Ubangijinka, kakakka ta yanke saƙa, ka samu abin da ake nema, sai ka ƙara neman kusanci zuwa ga Allah. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi kowa ambaton Allah a cikin watan Ramadana, ya fi kowa bautan Allah, ya sanya watan Ramadana a matsayin wata ne, bigire ne na ibada, kuma zamani ne na ambaton Allah da yawan tilawa da karatun Alƙur'ani. Daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsaye yake cak yana ainihin bauta a cikinsa domin gana da Ubangijinsa, yana kankan da kai zuwa ga Allah, yana kuma roƙon Allah taimako da agaji da dacewa da kuma fatahi da shiriya, ya karanta surori masu tsayi a tsaye cikin dare, ya kuma tsawaita ruku'insa a irin wannan wata da kuma sujada. Sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin sha'ani ne na kaman wanda yake yana bautata ma Allah wannan bautar da ɗai baya taɓa jin ya ƙosa, ballantana ya gaji har ya ji cewa bai buƙatan ya ci gaba. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam a duk rayuwarsa gabaki ɗaya, har ma dai a cikin watan Ramadan, annabi yana sanya tsayuwarsa na dare a matsayin wani guziri ne wanda zai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi, sannan wani tanaji ne da kuma wani ƙarfi da zai samu a cikin jikinsa wajen bautan Allah, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hore shi da cewa, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, da kuma inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da shi, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Waɗannan ayoyi guda biyu suna ɗauke da umarni zuwa ga farin jakada annabin rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga ya tsayu cikin dare don yin nafilfili saboda matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattalan masa gobe kiyama kuma zai haɗu da shi. Don haka manzo Allah sallallahu da daddare ibada yake yi na sallah, sannan kuma da rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kwanciya yake kuma ya shantake ta bacci ba, irin yadda zaka ga wasu masu azumi da zaran an ce ana azumi kuma da rana sai a yi ta bacci. A'a, annabi da rana kuma da awa yake ci gaba da yi, in ma akwai jihadi zai wuce jihadi, in akwai wata nasiha ko karantarwa ko faɗakarwa ko wa'azi ko lacca ko ainihin tunatarwa, annabi zai ci gaba da yi. In ma fatawa ne za a zo wajen annabi, babu abin da yake tsayawa a cikin watan Ramadan daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abu na gaba wanda ya kamata mu sani daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a irin wannan wata na Ramadan shine mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mu akan yin sahur. Hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ma'ana ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Domin lokacin sahur lokaci ne mai albarka wanda ake tashi a cikin sulusin ƙarshe na dare a ci abinci ko ba mai yawa ba, ko da ruwa ne zaka iya sha ka sha da nufin ibada, da nufin ka samu wannan albarka. Kuma lokaci ne wanda yake Allah subhanahu wata'ala da kansa yake sauka a irin wannan lokaci na ƙarshen dare. Sannan lokaci ne daga cikin albarkan lokacin shine lokaci ne na istighfari, kamar yadda Allah yake cewa wa bil ashari hum yastaghfirun wal mustaghfirina bil ashar. Yan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari wannan ibada ta sahur, mu yi ƙoƙari mu ɗabi'antu da ita, ko da ku ba mu da buƙata zuwa ga abincin, ko ɗan yaya ka samu wani abu wanda zaka ci ko ka sha, ko da dabino ne kuma ko da ruwa ne. Da haka manzo Allah sallallahu ya kasance yakan yi sahur, sannan kuma ya kasance daga cikin shiryarsa, ya tabbata cikin umarninsa da aikinsa, idan lokacin buɗe baki yayi irin wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da zarar rana ta faɗi yana gaggauta yin ainihin buɗe baki, ya samu dabinansa ɗanye ne ko busasshe ne ko ruwa ne, in ma babu dabinan, in ma dai baka samu komai ba, kai ƙoƙari dai ka samu wani abu wanda za ka yi buɗe baki da shi, saboda ciki yana buƙatar lokacin da mutum ya ɗauki azumi, musamman yanzu yadda muke cikin zafi na wannan shekara. Idan muka kai buɗe baki yana da kyau mu fara da dabino ko kuma wani ruwa, son samu ne ya zama ruwa ne wanda yake mai ɗan ɗumi-ɗumi, saboda mu samu hanjin cikinmu da ainihin ko'ina na ainihin sako-sako na magudanan abinci a cikin jikinmu ya zama ya yi shirin karɓan abinci. Dukkan mai azumi lokacin da yake ɗauke da azumi a bakinsa, to a irin wannan lokaci na buɗe baki yana da buƙatar yin addu'a idan ya zo yin buɗe baki. Idan ya zo buɗe baki sai addu'a cikin addu'ar da ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar wannan addu'ar da za mu faɗi yanzu: zahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Kar mu manta da wannan addu'a yayin da muke yin buɗe baki, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta yake cewa inna lis-sa'imi inda fitrihi da'watun ma turad. Lalle dukkan mai azumi yana da wata addu'a wanda duk sanda ya zo buɗe baki inda ya karanta wannan addu'ar, to ba a mai da wannan addu'ar. Allah subhanahu wata'ala zai amsa masa, ya biya masa dukkan bukatunsa na duniya da kuma na lahira. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.